Kamar yadda kuke kallon mu kai tsaye, kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan TV, inda muke za mu tattauna tare da wani matashi wanda ya tattaki daga jihar Katsina ba don komai ba don nuna soyayya ga zaɓaɓɓen gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Kuma kamar yadda kuke kallo, yanzu haka muna tare da matashin a cikin garin Gusau. Amma Hausawa na cewa waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Za mu tattauna tare da shi don mu ga ya muna bayanin yadda aka yi taso, yadda ya tafiya da dai sauransu. Da farko muna son mu san sunanka.
Ni sunana Abdulrahman Wasilu. Ina zaune a garin Funtuwa, Katsina State. Na taso daga Funtuwa ne ba don komai ba, saboda in zo in taya zababben gwamna murnar lashe zaɓen shi na 2023.
To, menene ya baka sha'awar tattaki tun daga jihar Katsina har zuwa nan?
Eh, a gaskiya ni bawan Allah na Alhaji Dr. Dauda Lawal Dare, tun before lokacin da aka fara siyasa ina ɗan ganin posting ɗin shi haka sama-sama dai a social media. Kawai sai na ji bawan Allah nan ni ina ƙaunar shi. Kuma hasali aka zo aka tsaida shi a matsayin ɗan takara na PDP a jihar Zamfara. To, sai aka zo aka yi zaɓe. Ko da aka zo aka yi zaɓe, alamu dai nasara sun nuna mutane ra'ayinsu shi suke so, amma kuma jam'iyyar da take da mulki tana nuna wannan kujera ta su ba za su so su ba da ta ba, sakamakon tenure ɗaya suka yi. To kuma amma da yake mulki na Ubangiji ne, sai aka zo aka yi kumbiya, suka yi kumbiya, kumbiyar da suka yi dai har Allah dai ya nuna musu ba su da nasara dai. Allah ya riga nuna musu Dauda shi ke da wannan mulki na wannan kujera ta gwamnan jihar Zamfara, inda a lokacin da ake faɗin sakamakon ranar har ƙarfe, tun daga wajen ƙarfe 2 na rana muna zaune a gida muna kallon talabijin, muna ganin abubuwan da suke faruwa dangane da zaɓen. Hasali ma dai har kusan ƙarfe 3:30 na dare, sai a lokacin Allah ya yi suka ga dai sun haƙura sun faɗi wannan zaɓe, suka saki result, suka ce Dr. Dauda Lawal Dare ya ci zaɓe. To ni kuma dama tuntuni na riga na ƙudurci niyyar in Allah da in dai wannan bawan Allah ya ci zaɓe, in Allah da sai na tako daga garin Funtuwa zuwa gurin Gusau domin in zo in taya shi murna.
Yanzu tsawon kwanan ka nawa kana tafiya tun daga jihar Katsina har zuwa jihar Zamfara nan?
Eh, ranar da na taho washe gari ranar Talata, na taso ƙarfe 10:30 na safiya sakamakon ruwa da aka tashi da shi washe garin ranar. Na taho ina tafiya kan hanya, ina zuwa daidai garin Dikke, wannan ruwa da ake yi daman tun lokacin da na taho na ga alamun wannan ruwan da ake yi har zuwa nan gurin ana yin shi sosai, amma dai inda nake tafiya ba sosai ake yin ya ba. Har na tsaya nan Dikke na dan fake ruwan, da na ga ruwan dai bai da alamun tsayawa, ana dan yin shi yafi yafi yafi, shi dai ba zai dai hana mutane al'amuran da suke yi ba. Naga kuma ni tafiya ke tunkare da ni, na ce to bara in dai taho haka nan cikin ruwan nan dai, ana yin ruwan nan, ana yi, ana yi, har na iso garin Sheme. Sai da na zo garin Sheme sannan wannan ruwan ya tsaya. Daga nan ne dai na tsaya da muka gaggaisa da mutanen Sheme, na ɗan yi hotuna da su, na ce musu ni matafiyi ne gari daga gari kaza zuwa kaza. Suka dai bani ƙwarin gwiwa, nan ma muka yi hoto da su, na yi posting ɗinsu, na ci gaba da tahowa. A inda ina tafiya a hanya sai na ji alamun irin na ɗan fara sarewa haka. Sai nake tambaya ma mutanen kan hanya, nake cewa daga nan zuwa Yankara za ta kai kilomita nawa? Sai ake cewa ta kai kilomita 7. Sai gabana ya ɗan faɗi. Ana nan, ana nan, kai na ga to wanda yadda Gusau dan kilomita 7 zuwa Yankara, me za ta za a yi ta bashi tsoro. Haka nan dai na ci gaba da tafiya, ina tafiya, idan na zo hawa in sauka in gungura keken nawa. Akwai gurin da ma na yi tafiya ta kai ta tsawon kilomita 3 ina gungura keken, sakamakon gajiya da na yi. Na ci gaba da tafiya a ƙafa, sai na ji da ƙafafuna sun ɗan saki, sannan kuma sai in ci gaba da hawan keken ina tahowa. Ina tafiya, ina tafiya, sai yamma ta riske ni a nan garin Yankara. A nan ne na nemi taimakon wani aboki, nake ce mai tafiya nake yi zuwa gari kaza, ni dare ya riske ni, idan babu damuwa dan Allah ina son a samo mun gurin kwana. Shine ya ce akwai wani abokin shi da yake a nan garin, bara ya turo mun da lambar shi in kira shi, sai ya haɗa ni da shi zai bani masauki. Ana yin haka sai gashi ya kirawo ni, yana kira ni Yake cewa an tura mai da namba ta, ni ne wanda ya taho daga gari kaza zuwa kaza, kwana da suke. Na ce eh, ni ne. Shine sai ya ce to in taho mu tai. Sai muka tafi, ya kai ni gidansu, nan na kwana. Washe gari da safe ƙarfe 7:30 na ɗauko hanya na taho. Da na taho, ba inda na burki sai garin Wanzamai. A nan ne garin Wanzamai na tsaya na karya da safe wajen misalin 8 da wani abu na safiya ne na ci gaba da tafiya. Bayan na karya, ban ƙara tsayawa ba sai da na zo garin Tsafe. Shi ma dalilin da ya sa na tsaya garin Tsafen, akwai wani aboki na ɗan can garin namu da ya zo aiki nan. Daman na tsaya a gurin shi dan samu wani guzuri dai in ƙara, kuma na zo na riske shi, shi ma dai babu wani abu a gurin shi. Kawai na ce to inda babu wani abu a gurin ka, babu damuwa, ko kati ne ka tura mun, saboda tafiya ta tana buƙatar a ce ina communication, kuma gashi ban da kati a waya. Nan take mun BTU na ₦500, ya sa mun kati, sai na ci gaba da tahowa. Daga nan Tsafen ba inda na ci burki sai da na zo Kwatarkwashi. Ko da na zo Kwatarkwashi, he na hango nisan tafiyar da ke tsakanin daga Kwatarkwashi zuwa ƙarasowa a cikin garin Gusau. To na kwaso tafiya kuma da gajiya. Nan take da na zo daidai wajejen FUG, kamar Damba kenan ko, sai na tsaya nan wajen bakin wata inuwa. Dama akwai wani abokina da yake a cikin garin Gusau, wanda idan ina tafiya, hotunan da nake yi na guraren da nake zuwa, ina turo mai, nake cewa ga su nan, yayi posting ɗinsu ya zuwa cikin garin nan, ina nan tahowa, saboda a san da tafiyata. Shi ne ya ce to babu damuwa. To da na zo ina kwance nan bakin inuwa ina hutawa, sai na kirawo shi a waya, nake ce mai, "Ibrahim, gani nan, kana ina?" Yake ce mun in zo daidai wajen masallacin, idan na shigo gari idan tsaya wajen masallacin Idi nan bakin wajen gurerin akwai bankuna. To ni da yake bako ne, ni tunda nake ban taba zuwa garin Gusau ba, ko a can hanya iyakaci na garin Tsafe, kuma shi ma dalilin aiki da na je, ban taba zuwa Gusau ba. To ni ina tunanin kila ina kusa da shi, sai na ce mai gani nan zuwa. Sai yake ce mun ya ji ni shiru har yanzu ban zo ba. Sai na dai ta na ce to bara in ƙara su. A nan take ne na ƙara ganin ashe dai ina da nisan, ina da sauran tafiya daga bakin shigowa gari zuwa cikin gari. Ana nan, ana nan dai, sannu a hankali, sannu a hankali dai ina tafiya a hanya na dai daidai wani guri da ake ce Malala, sai wani bawan Allah ya ganni a mashin, shi da matar shi za su wuce. He na ga he going round yake, he ya wuce ni sai ya dawo, he ya wuce ni he ya dawo. At the end he nake ce mai lafiya? Yake ce mun a babu komai. Yake cewa kai ne wanda aka ce ka taho daga garin Funtuwa zuwa Gusau? Na ce wallahi ni ne. Nan take ya ɗauko ₦200 ya ce ga wannan, na siya ruwa mai sanyi in sha a hanya. Na mai godiya. Daga nan ne na ƙara tahowa, na ƙarasa har Allah ya min isowa ta a cikin garin Gusau.
Ina fahimce ka bisa ga bayanin da kai, akwai wasu matsaloli waɗanda ka fuskanta bisa hanya tunan tafiya ce ta ƙasa?
Eh, gaskiya na fuskanci matsaloli, musamman ma ta wajen ɓangaren abun hawa na, saboda akwai lokacin da nake tafiya na raba babu gari baya, babu gari baya, babu gari gaba, ina tafiya dai a cikin daji. Wannan sprocket na kaca keke na ya burke mini. Nan ma haka na tattako, na tattako dai har Allah ya sa na zo wannan garin. Ga nan da suna ba ko Magazu yake da suna ko Magazu, Magazu, Magazu. Nan na sauka, na tambaya, nake cewa da Allah ina ne ake dan gyaran keke? Ya aka ce mu ai nan wurin ba a gyaran keke, amma dai ga wani bakanike can gure, in ƙarasa gurin shi. Na ƙarasa gurin shi, ya kwance ya gyara mun abin da zai gyara mun. Na ce nawa zan bashi? Ya ce a shi ai wannan tattaki da na yi domin wannan bawan Allah, shi na riga na biya shi, ba sai ya anshi kuɗi na ba. Nan take shi ma ya ƙara bani wani abu, ya ce ga nan in ƙara guzuri. Na mai godiya har Allah ya sa na iso.
To yanzu idan Allah ya sa ka samu ganin shi zababben gwamnan jihar Zamfara, wato Dr. Dauda Lawal Dare, me ƙudurinka zuwa gare shi?
Eh, ni ƙuduri na zuwa gare shi ba saboda tafiyar da na yi, musamman ma mutanen can garin namu, musamman ma can mutanen garin namu, wasu suna cewa san abin duniya ne ya jawo ni ga na yi wannan tafiya. Kuma ni alhalin har ga zuciyata ni ba wannan bane ba, ba wannan abun bane a raina. Ni na yi wannan tafiya ne domin Allah, domin ma'aiki, kuma domin soyayya da nake yi wa wannan bawan Allah. Abin da ya jawo ni kenan na sa har na yi wannan tafiya.
To yanzu kasancewa wannan haɗari da ka biyo, ka san jihar Zamfara tana da fama da matsalolin tsaro haka da sauransu. A wayannan hanyoyin baka ji tsoro ba a lokacin da ka biyo wannan hanyar har zuwa Tsafe?
Gaskiya ni duk da na san hanyar ba ta da kyau, kowa muka yi magana da shi yake ce min he na ba a hankali, hanyar garin nan ba da lahiya gare ta ba. Na ce na in Allah ya yarda Bi'iznillahi ta'ala, albarkacin ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, babu wani abu da zai faru da ni. In Allah ya da lafiya lau zan sauka. Kuma ya gashi cikin ikon Allah na sauka lafiya lau ba tare da fuskanta wani ƙalubale na wani abu ba.
To, da ƙarshe me fatanka?
To, ni dai ina fata na a nan shine Allah ya sanya wannan zababben gwamna mai jiran gado, ko in ce ma wanda yake sabon gwamna, Allah ya ba shi ikon yi ma mutanen Gusau da kewayensu, ai mutanen Zamfara, Allah ya ba shi ikon yi musu adalci a wannan mulki nashi.
To, muna godiya.